Rayuwa biyu ai ya fi dubu. Annabi sallallahu alaihi wasallama kana wa lam yakun. Annabi ya kasance tun ita kanan bata nan, tun babu komai aka yi manzon Allah. Allah ya fara halitta shine Annabi Muhammad. Ya kamata wannan bawan Allah ya lura da cewa idan yana maganan Annabi Muhammadu cewa ya annabi yana da rayuwa biyu, kamar yadda kila ya tsinci maganan a irin bayane-bayanan da ake takaita na maulidi. Allah ya yi manzon Allah kafin ya fara halittan komai, da ya gama halitta kuma ya ɗauko haskensa ya sa ga Annabi Adam, ya dawo cikin mutane, daga nan shi kuma ya bayyana a cikin mutanen. To ko wannan gaban ai ya faɗi abubuwa ne guda uku, kuma Alkur'ani ya riga ya faɗi wannan maganar tuni, saboda Alkur'ani bai rage mana komai ba. Ma farradna fil kitabi min shay. Gaskiya ne, Allah tabaraka wa ta'ala yana nan tun tun babu ma bata. Allah na nan. Allah sai ya so a san shi. Hanyar da Allah ya bi don ya yi halitta su san yana nan shine sai ya ɗiba haske ya ce kun abdi Muhammad wa bi muhabbati mukassasa, zamo bawa na Annabi Muhammadu. Sai hasken ya zamo manzon Allah. To kila dan uwa mai saurare, kila a wata nahiya ta duniya ko a nan, mutum zai yi tunanin cewa a to idan Allah ya ɗiba haske halaguwa kenan. Malam, abin da ake ɗiba a rage wanda ke da iyaka ne. Ina ne iyakan hasken Allah? Idan ka gaya mana iyakan hasken Allah, to sai mu ce an ɗiba an rage. Amma hasken da bai da iyaka, yaushe aka ga iyakan balle a ce an ɗiba an rage? Yanzu da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa Annabi Isa ruhul lahi, Isa ruhul lahi wa kalimatuhu alqiha ala Maryama wa ruhun min, ruhin Allah. To in an ce Isa ruhin Allah, to shikenan Allah kenan baya nan, ya mutu, tun daga ruhinsa ya zama Isa. Wauta ne ka ce an ɗiba hasken manzo Allah wai an rage wani abu. Bari mu shi Ibrahim mai wannan wata ya gaya mana, kuma mun riƙe mun haddace cewa lallai ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ya tabbata tabbatacce ya yi ibada a lokacin da babu Adamu. Tun ba Adamu, tun ba ƙasa, tun ba yumɓu, tun ba sama, ba ƙasa, ba gabar, ba yamma, ba kudu, ba arewa, ba komai, babu kowa, lokacin akwai Annabi Muhammadu. Wannan shine kasancewa manzala na farko. To idan kana son Alkur'ani ya baka wannan bayanin ka riƙe, to lura da gurin da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa qulin kana lirrahmanu waladu fa ana walul abidin. Da Allah na da ɗa na san shi, domin ni ne farkon bautawa Allah tabaraka wa ta'ala. Wanda ya fara bautawa Allah Annabi Muhammadu ne. Ya yi wa Allah ibada babu kowa babu komai. Sannan da Allah tabaraka wa ta'ala ya so ya girmama mu, ya so ya girmama mu, sai ya ɗauki haskensa ya sa wa Annabi Adamu, sai ya fito da siffanmu, saboda siffanmu ta zama ta fi kowace siffa daraja. Halittar Adam ta fita kowane halitta daraja. Don haka sai aka yi mu da siffan Muhammadu. Aka baka minjaye, aka baka hasaɓe, aka baka minjaye, aka baka dal, ka zama Muhammadu, kika zama Muhammadu, kowannen mu Muhammadu ne. So da aka yanwa wannan tsarin da Allah ya yi ne ya girmama mu. Amma ina son in tabbatar muku, Ubangiji bai da kowa sai Annabi Muhammadu. Bai da wani masoyin da yake so kamar manzon Allah. Ba wani wanda za ka kamanta shi da manzon Allah wajen Allah tabaraka wa ta'ala. So da haka wannan halitta ita ce ta farko da aka yi ta, ta zo ta shiga jikin Annabi Adamu. Annabi Adamu ya samu kyakkyawan kusanci zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Da wannan ne Allah tabaraka wa ta'ala ya yi Shisu, daga Shisu ya yi sauran dukkan annaba. Da yawa mutanen da suke ba da tarihin manzon Allah cewa da Allah ya ce manzon Allah bai zauna ba tun daga Annabi Adam har Amina har ya sauko, ba wani wanda annabi ya taba zama a tsatson shi wanda ya je bauta wurin Allah. To sai ga an ce to Annabi Ibrahimu da ya zauna a Azara fa, ai Azara shine babansa. A'a, Azara Ɗan uwan babansa ne. Mahaifin Annabi Ibrahim shine Tarik. Tarik shine mahaifin Annabi Ibrahim. So da haka shi Azara ƙanin baba ne. Don haka galibi babbanka ai babanka ne, shine ma yake komai tare da kai. Musamman mu Fulani, kaga in ka lura za ka ga aurenka sai ga babbanka ne zai je ya ji komai, babbanka ne duk abubuwa, sai ga babanka ma baya kula ka. Babbanka shi zai hukunci a kanka na komai da komai. So da haka wannan irin kawaicin ne ya kawo Azara ya riƙe Annabi Ibrahim, amma Tarik shine mahaifin Annabi Ibrahim. So da haka yan uwa musulmi, mu lura da cewa matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala da kaunu matsayi ne mufradil alami, mufradil alami. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kadai ne, bai da wani abin da zaka zo ka ɗauko ka gama shi da shi, baya yiwuwa. Wannan haske mai albarka, ai ko da aka halicci Annabi Adam, mala'iku sun kalli abin, sun yi jayayya, suna nuna cewa Allah ba zai kaman su ba. Ubangiji ya ce na riga na yi wanda ya fi ku. Suka zo suka kalli Annabi Adamu, suka ga tsarin da Allah ya yi masa, suka raina halittar, amma daga ƙarke dole sai da suka zo suka sallama. Saboda me? Saboda yana tare da hasken Maulana Rasulullahi. Saboda haka ɗan uwa, ‘yar uwa, dukkan mun nan, idan kana son ka fi kowa a duniya, kina son ki fi kowa a duniya, to ki riƙe soyayyar manzon Allah a zuciyarka, mafificin soyayya. In za ka so mutum, masoyin manzon Allah ne. In za ki so mutum, ki so shi dan masoyin Annabi Muhammadu ne. In za ki so mutum, ki so shi dan masoyin Fadimatu bintu Rasulullahi ne. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya so Fadima ya so shi, wanda ya ki Fadima ya ki shi, wanda ya ki shi, wanda ya kyautata wa Fadima ya kyautata masa, wanda ya zagi Fadima ya zage shi. Allah ka kiyaye mu da kin Fadimatu Zahra. Allah ka narke zuciyarmu da soyayyar Fadimatu Zahra bintu Rasulullah. Sadaka yan uwa, wannan gudan haske mai albarka daga Annabi Adamu ya saryani ya tafi zuwa ga Shisu, daga Shisu ya ta tafiya har ya je Annabi Ibrahim, daga Annabi Ibrahim ya tafi Annabi Ismail, har ya tafi ya ta tafiya har ya zo zuwa ga Abdullahi, walidin Maulana Rasulullah. Mahaifinsu mutum ne da Allah Tabaraka wa ta'ala bai ba shi haihuwa da wuri ba. Kakan manzon Allah bai samu haihuwa da wuri ba. Sai ya roƙi Allah ya ce, Ubangiji ka taimake ni ka bani ‘ya'yaye lafiyayyu masu rai guda 10. ‘Ya'ya 10, to na ƙarken zan yanka shi, ko ya ce zan yanka ɗaya daga ciki. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya amsa addu'arsa, ya ba shi ‘ya'yaye mazaje guda 10 zuriya. Na ƙarken ɗan autan shine Abdullahi, mahaifin Annabi Muhammadu. To har ya manta ma, ya kwanta yana bacci, sai aka ce masa an jazal hurruma wa ada, ɗa in yayi alƙawari yana cikawa. Da ya farka ya ce gaskiya ne. Sai ya tara ‘ya'yayen shi ya ce to na yi magana da Ubangiji ya bani haihuwa, in ya bani ‘ya'ya 10 zan yanka ɗaya, gashi Allah ya bani kurus ga ku guda 10, yanzu a cikin ku zan yanka ɗaya. Gaba ɗayansu sai suka taru suka ce to baba, a cikinmu za ka yanka ɗaya ce? Suka ce to a cire Abdullahi a gefe, kar a sa shi a cikin ƙirga. Dukkansu suna son, ba sa son abin da zai taɓa Abdullahi. Sai suka ce a ka zaɓa a cikinmu a yanka yanka. Sai ya ce to yanzu ba zan yanka ba sai na yi ƙuri'a. Sai aka sa irin kara-kara ɗin nan, in an nuna wannan sai ta nuna ba shi za a yanka ba, in an nuna wannan sai ta nuna ba shi za a yanka ba. Har aka gama da 'ya'yan nan guda 9, ana nuna mahaifin manzo Allah sai ta ce shi za a yanka. Hankali ya tashi ƙwarai, saboda shi ne ɗa da aka fi so a cikin garin Makka gaba ɗaya. Sai aka je wajen wani malami, sai ya ce abin da za ku yi, ku ɗauki raƙumi 10 ku aje a gefe, sai ku sa wannan ƙuri'ar ku nuna raƙumi 10, ku nuna Abdullahi, mu ga yadda za a yi. Da aka saka aka nuna raƙumi 10, sai ta nuna ba su za a yanka ba. Ana nuna Abdullahi sai ta ce shi za a yanka.
Sai ya ce a ƙaro 10, sai aka ƙaro raƙumi 10, aka nuna ta ce Abdullahi, aka ƙara 10, ta ce Abdullahi, nawa kenan? 30. Aka ƙara 10, sai ta ƙara ce Abdullahi za a yanka, nawa kenan? 40. Sai aka ƙara raƙumi 10, sai ta ƙara ne cewa Abdullahi za a yanka, nawa kenan? Sai aka ƙaro raƙumi 10, sai ta ƙara nuna cewa Abdullahi za a yanka, nawa kenan? Sai aka ƙara raƙumi 10, sai ta ce Abdullahi dai za a yanka. Wannan soyayya ta kai matuƙa. Mutan gari ba sa san abin da zai taɓa Abdullahi. Raƙumi nawa kenan? Sai aka ƙara raƙumi 10, sai ta sake ce dai Abdullahi dai ba za a yanka raƙumi, shi za ta yanka. Malamin na tsaye ce ku ƙaro 10. Su ko Laraba sai tuttulo raƙuma suke, suna ce ko raƙumi nawa ne sai mun ƙwace shi.
Ƙarfin basira.
Aka ƙara 10, ya zama na 90.
Allah ƙara girman kai.
Sai ta ƙara cewa shi za a yanka. Aka sake ƙara raƙumi 10, nawa kenan? Shi kenan sai ta ce to a yanka raƙuman, an fanshe shi.
Ya tayi zan faɗa maka.
Sai yanka ya koma kan raƙumi 100, aka bar Abdullahi. Don Allah, don Allah, don Allah, ɗan uwa, wani ɗa ne a duniya aka riƙa ƙoƙarin fansan shi kamar wannan? Aka dinga ƙoƙarin sai an fanshe shi. Yanzu duk soyayyar nan da ake mishi, duk yadda aka ƙwace shi nan, wani kuma sai ya zo ya ce maka ɗan wuta ne, ka yadda. Allah ya tsine mai. Wani kuma duk wannan abin da aka yi na farin jini da kiyaye jininsa da neman ga ƙarke kuma ya zama ɗan wuta. Ya kamata mutane su zama suna da hankali. Shi fa makiyin maulidi, a gurin shi iyayen annabi ba za su shiga aljanna ba. Me za a yi da wanda ba ya san maulidi? Me za a yi da makiyin Maulana Rasulullahi? Wala yan uwa, a haka aka fanshe su. Wannan shine mahaifin Annabi Muhammadu. Mahaifiyar manzon Allah Amina ɗiya ce ita ma 'yar dangi, ɗiya ce da ta kai matuƙa da girma da falala. Sunan mahaifiyar Amina Barratu, ana ce mata Barratu. Wannan mata ita ma ta kuɓuta ga barin dukkan wani abu na aibi. Amina ta samu abubuwa na girma da yawa, Abdullahi ya samu abubuwa na girma da yawa. To ana zaune, Abdullahi lokacin da ya kai lokacin aure, to fa sai kuma hankali ya karkato zuwa gare shi. Wata rana yana zaune, sai wata mata ta shigo ta ce, "Ka aure ni." Ya ce, "Ni in aure ki? Wani irin aure? Ni ban shirya aure ba." Wannan mata ta zo ta ce, "Ka aure ni." Wannan mata ta zo ta ce, "Ka aure ni." Kai da abu da ya gagara, sai wata mata mai dukiyan gaske a cikin Makka sai ta zo ta ce, "Abdullahi, ka ga yau da gani ne sai kai, ba kowa a gurin nan, ka alayya, ka alayya, ka auka mun, ka sadu da ni sau ɗaya, zan baka raƙumi 100. In ka sadu da ni sau ɗaya, zan baka raƙumi 100." Ita matar ita za ta ba da raƙumi 100 ya sadu da ita sau ɗaya. Abdullahi ya fashe da kuka, ya ce, "To ni," ya ce, "ai da in saba wa Allah, falma matu khairun minu dunahu, da in je in aikata wannan in mutu." Ya je yana kuka ya gaya wa mahaifiyarsa. Sai mahaifiyarsa ta ce, "To kai ko kai aure mana." Ya ce, "To ni wani irin aure? Ni yan matan garin nan ma ban san su ba. Sai dai ke ki je ki nemo mun matar da ta dace." Ita ce ta shiga cikin Larabawa, ta shiga wannan dangi, ta shiga wannan kabila, ta duba wannan kabila, ta duba wannan kabila, har Allah ya kai ta ta ci karo da Aminatu bintu Habib, jikan mutanen Madina, yar Barratu, yar Wahab dan Mumbai, yar Barratu. Ya ta ci karo da ita, sannan ta ce, "To yanzu na maka budurwar da zaka aura, don haka na yi wa iyayenta magana, an sa rana ka za ka je ka ganta." Abdullahi ya tashi ya je. To ka san kowane ɗan adam, kowace 'yar adam, yanzu kowace mace a tunaninta akwai irin siffan namijin da ta fi so. Yana zuwa, ko yana da kuɗi ko bai da shi, ko ma ya yake, in dai irin siffan da ta fi so ya zo, sai ka ga shi kawai take so. Za ga duk za ga mata ko menene, ita shi take so. Haka kowane namiji yana da irin siffan matan da yake so.
Idan ta zo suka haɗa ido, to shi irin wannan siffa yake so, ko yaya take. Duniya ba a santa ma, shi yana santa. To Abdullahi yana da irin siffan matan da yake so. Yana ta tunanin da dai zai samu mai siffa kaza. To sai mahaifiyarsa ta kai shi, aka zaunar da shi a wani ɗaki gefe waje. Sai aka shiga gida don a yi magana da ita. Sai aka gaya wa Barratu, mahaifiyar Abdullahi, ta ce, to na zo da ɗana don ya ga ‘yarki, yana ina? Gashi nan waje. To a bari ta kintsa. Sai Amina ta ɗauki ruwa ta tafi bayi don ta yi wanka ta kintsa. Wannan wanda ya zo wajenta ya zo ya ganta, fifitaccen mutane Abdullahi. Allah ya ƙara masa yadda, ‘yan uwa. Ban ji ba. Allah ya ƙara wa mahaifin Annabi daraja akan darajar da ya bashi. Allah ya ƙara masa matsayi akan matsayin da ya bashi. Ya zauna, wannan ɗiya mai albarka Amina ta kai ruwa bayi, mahaifiyar tana jiranta. Zuwa can ta ce, ke kin daɗe, wani irin nuku-nuku ne? An gaya miki wannan fa wanda ya zo wajen ki duk matan garin nan shi suke so. Bai je gidan kowa ba sai ke. Ya zo anguwan nan kowace yarinya tana buɗe ƙofar gidansu, ai waje na ya zo, wannan ta ce waje na ya zo, wannan. Amma ke gashi an zo wajen ki kina bayi, ki fito mana. Ta je tana wanka, ta gama wanka ta kintsa, ashe gaba ɗaya an canza ta. Da ta ɗibi ruwa ta zuba a kanta, nan take ruwan na sauka. Tana aje ruwan da za ta yi wanka, ta cire kaya ta zo, sai ta kalli ai kwanan da ta aje abin da aka zuba ruwan a ciki ba shi ba ne. Ashe tana ajewa an ɗauke wannan ruwan, an kawo ruwan Alkausara an aje mata. Tana ɗiba ta zuba a kanta, sai aka canza gashin kan, aka mai da shi yadda Abdullahi yake so. Tana zuba a fuskanta, sai aka canza hancin. Hancin ta da yana da doro a tsakiya, sai aka mai da shi ya tafi gaba ɗaya. Aka canza kumatun, aka canza goshin, aka canza fuskar, aka canza kunnuwan, aka ɗan ƙara wuyan, aka ɗan ƙara ƙiban wuyan, aka canza leɓen, aka canza wajen haɓanta, aka canza ƙirjin, aka canza hannuwan, aka gyara cikin, aka gyara ƙugunta, aka gyara cinyoyin, aka gyara tubishinta, aka gyara yatsotsinta, aka gyara dukkanta. Komai nata aka canza. Tana fitowa daga wanka, sai mahaifiyarta ta ce, ke ayata da ta tafi wanka.
Ya ɗauke. Miƙo mana ɗaya. Ba sa iya.
Aka gyara jimlan halittanta. Tana fitowa sai mahaifiyar ta ce, ke ina yata? Ta ce, babu, aini ne. Ta ce, ke ne wa? Ce, ni ne Amina. Ce, kai, yana ba ta kai kyan wannan ba. Ta tafi bayi da gudu, ta ga a ai ba ta nan. Ta fito ta ce, lalle ko ke ne. An canza Amina, ta dawo wani irin halitta mafi kyau. Tana zuwa ta zauna gaban Abdullahi, yana ganin ta sai ya murmushi. Sai mahaifiyarta ta, yaya yaro? Ta ce, babu, wannan ta yi. Aka zauna aka yi aure na yarjejeniya da soyayya, fillahi minallahi ilallahi. Aka ɗaura aure. Wannan watan mai sunansa? Rajab. Annabi Muhammad ya ce Rajab shaharullah wa sha'abanu shahari wa ramadanu shahru ummati jami'ahu. Albishirinku jama'a, wala duk wanda ya azumi guda 10 a wannan watan zai ƙetare dukkan siraɗi ba tare da ya san ya wuce ba. Ya mirru ala siraɗi kalbar kirkaɗif. Idan baka samu daman yin azumi 10 ba, ka yi ƙoƙari ka yi azumi 5. Idan baki samu daman yin 5 ba, Ki yi ƙoƙari ki azumi uku. In mutum bai samu dama ba, kar dai a bari wannan watan na Rajab ya wuce ba kai azumin taɗawu'i ko guda ɗaya ba. A wannan watan ne aka ɗaura auren Amina da Abdullahi. A wannan watan aka ɗaura auren Amina da Abdullahi, Rajab. A wannan watan aka haifi Maulan Mushe Ibrahim. La ilaha illallah. Wannan watan ƙarami ne a gurinmu? Babban wata ne, watan Allah. Manzo Allah ya ce Rajab shaharullah. So da haka wannan watan yana da abubuwa keɓantattu masu yawa ƙwarai, yana da sunaye ma daban-daban. Wannan watan yana da sunaye daban-daban, sunayen wannan watan ya kai suna guda 10. Amma a wannan dai, nan take aka daidaita tsakanin Amina da Abdullahi, nan take babu tsayawa aka ɗaura aure tsakanin Amina da Abdullahi. Wallahi wancan matan da ta nemi Abdullahi, Abdullahi sai da ya gaya wa duniya, ammal haram falmamatu duna wal hurru yahmi dinahu wa irluhu. Haramun gara mutuwa da ita. In dai mutum ɗa ne, to zai kiyaye dinahu, addininsa, wa irluhu, da mutuncinsa. Ɗa zaɓaɓɓen ɗa namiji baya zina, zaɓaɓɓiyar ƴa mace ba za ka ga ɗa ya yi zina ba, ba za ka ga ƴa mace ta yi zina ba, sai dai in dama ita ma ta zinan aka samo ta, sai dai in dama namijin da ke zina kila shi ma ta zinan aka samo shi. Zina mummunan abu ne. Wala taqrabu ziniya innahu kana fahishatan wa maqata wa sa'a sabila. So da haka shine Abdullahi ya ce ammal haramu fal mamatu dunahu. Amma haram, zina, gara in mutu da in yi. Wal hurru, da ya hami dinahu wa irluhu, yana kiyaye mutuncinsa, yana kiyaye addininsa. So da haka aka ɗaura aure tsakanin Amina da Abdullahi. A ranar da aka ɗaura aure, kwana ɗaya, biyu, na uku, cikin manzon Allah ya shiga. Wannan ciki ana faɗan shi ne don a gane Annabi Muhammadu ba Allah ba ne, bawan Allah ne. Duk abin da za ka gaya wa manzon Allah, ka gaya masa na yabo, amma wallahi kar ka ce annabi ɗan Allah ne ko Allah ne. Annabi ba ɗan Allah ba ne, annabi ba Allah ba ne, Allah ba yi da ɗa. Allah ya keɓantu gabarin ɗa. Me Allah zai yi da ɗa? Wanda ke mallakan sammai bakwai da ƙasai bakwai, me zai yi da ɗa? Wanda bai faru ba kuma ba zai ƙare ba, me zai yi da ɗa? Kai ne da za ka bar duniya kake son ka bar ɗa a tuna da kai, ko kuma in ka tsufa ɗa ya taimake ka. Amma Ubangiji me zai yi da ɗa? Ai duk wanda ya ce Allah na da ɗa, wannan mutum tunanin shi bai cika ba. Me Allah zai yi da ɗa? Me Allah tabaraka wa ta'ala zai yi da gona? Idan ka Allah ka ce yana da ɗa, to wace gona ne na masara na Allah? Ina ne gonan waken suyan Allah yake? In dai Allah na da ɗa, to ko ya yi gonan waken suya, ya yi gonan rake, to me zai yi da su? Bai da buƙata. Allah ba irin mu ba ne. Don haka ƴan uwa musulmi, wannan aure mai albarka da aka samu wannan ciki a Rajab, wannan ciki ya ta tafiya, abin mamaki, watan farko Amina ta ce ita ma bata san ma tana da cikin ba, sai dai kawai tana zaune ne, sai wani mutum ya zo mata kamar tana ji kamar tana bacci, ya ce assalamu alaika ya rasulullah, aminci gare ka ya manzon Allah, wane ne kai? Ya ce ni ne Adam. Me ya zo da kai? Na zo ne ina miki bisharan samuwan cikin Annabi Muhammad. Wannan ciki mai albarka, yan uwa, ya zauna har wata 9, amma wallahi har cikin nan ya kai wata 9 bai ɗaga zanin mahaifiyarsa ba, in akwai zanin. Bai sa ta amai ba, bai sa ta tari ba, babu ciwon kafa, babu tashi da kyar, babu zama da kyar. Wannan cikin ya tafi har zuwa wata 9 cikin salamun salamun. Amina tana zaune, alhamdulillah, kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim ya faɗi. Wata rana Annabi Muhammadu yana zaune, sai Jabir bin Abdullah ya ce, ya Rasulullahi, menene Allah ya fara halitta? Ai wannan maganan ba ɓoyayya ba ne. Sai manzo Allah ya ce awwalu khalqillahi nuru nabiyyika Muhammadu Rasulullah. Farkon halittan Allah hasken Annabi Muhammadu. Wannan haske ta tafiya, ciki ya kai wata 9.
Amina, Allah ya ƙara mata lafiya da salama, tana nan da cikin nan nata, sai ga waɗansu mata guda huɗu. Waɗannan matan guda huɗu, dogaye dogayen mata har guda huɗu, suka shigo ɗakin Amina. Wallahi ‘yan uwa, da suka tashi shigowa, gidan na rufe, amma bangon ɗakin ne ya buɗe suka shiga gidan. Suwai ba baiwar Abu Lahab sai ta ci karo da matan, sai suka ja ta, da ita aka shiga. Tana zaune aka haifi manzon Allah. Baiwa ce Suwai Batul Amliya, baiwar Abu Lahab ne. So da haka suna shiga sai suka yi mata sallama, sai ta amsa musu. Sai Amina ta ce, da Allah su wane ne ku wanda Allah ya turo min a lokacin da nake buƙata? Sai ɗaya ta ce, kin gani nan, ni ne Hawwa'u, uwar mutanen duniya gaba ɗaya. Kin gani nan, ni ne uwar Annabi Isa Maryam. Kin gani nan, ni ne matan Fir'auna Asiya. Kin gani nan, ni ne matan Annabi Ibrahimu Saratu. Matan nan guda huɗu suka zo, ga Hawa'u, ga Saratu, ga Asiya, ga Maryam uwar Annabi Isa. In alkiyama ta tashi, yan uwa, Maryam uwar Annabi Isa tana cikin matan Annabi Muhammadu a aljanna. Wannan darajanta ne ko darajar shi? Wa ya samu daraja tsakaninsu? Ita ne aka girmama. Za ta shiga cikin matan manzon Allah in alkiyama ta tashi. Ashe kaga Maryam uwar Annabi Isa matan manzon Allah ne. Kaga da ya kamata ma in an je irin ginin nan a riƙa Yeso dan Muhammadu, Yeso dan ko, tunda dole a ce wa mijin iya mai mijin iyakka ba baba ba ne. So da ka tunda Maryam ita matan manzon Allah, shi Isa dan manzon Allah ne, ba dan Allah ba, Annabi Muhammad. Eh, shi sa ba ta yi aure ba, shi sa Asiya ma ba ta yi aure ba. Fir'auna ya so saduwa da Asiya, an ɗaura mar aure, amma wallahi bai taɓa kwanciya da ita ba. Da ya je kusa da ita sai jikinsa ya bushe. Saboda Asiya ranar alkiyama tana aljannan manzon Allah cikin matan shi. Maryam uwar Annabi Isa tana, shi yasa ba ta yi aure ba, shi yasa ta zo da abun mamaki. Abun mamaki, mace ta haihu ba ta aure ba, ba ta taɓa zina ba, sai ga ciki kuma ta haifi ɗa namiji, kuma cikin da samuwan cikin da haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muhammadu Rasulullah. Sau da haka yan uwa, musamman musamman musamman, malam ka yi haƙuri don Allah kar ka kashe mana abu. Musamman don Allah yan uwan mu kiristoci, duk wani kirista ya riƙa lura da cewa Isa ɗan Maryama yana da daraja. Isa ɗan Maryama yana da daraja ƙwarai. So da haka nan take Maryam ta samu ciki, nan take ba a kai awa ɗaya ba wannan cikin ya nuna, nan take sai naƙuda, nan take ta haife shi. Waɗannan abubuwan duka alamu ne na zuwan Annabi Muhammadu. So da haka yan uwa, wannan ciki Amina tana zaune, alhamdulillah, sai ga wani mala'ika da kofi a hannunsa da ruwa ya miƙa mata, tana sha aka haifi Annabi Muhammadu. Kowa ya miƙe tsaye don Muhammadu Rasulullah. Mata ku miƙe tsaye, maza ku miƙe tsaye, yara a tada su, mu miƙe mu maulidi, mu girmama zuwan Annabi Muhammadu. Kowa ya tashi ya girmama zuwan Maulana Rasulullah Muhammadun Rasulullah, Muhammadun Rasulullah. Maraba bika ya sayyidina Muhammadu.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
To duka amsa, maza da mata, yara da manya. Maraba bika ya sayyidina Muhammadu.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya Nabiyallah.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Assalamu alayka ya Rahmatallah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya Khiratallah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya Safwatallah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Almadad almadad ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Almadad almadad ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلامة السلامة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلامة السلامة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الجناية الجناية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
العافية العافية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
محمد رسول الله. محمد رسول الله. محمد رسول الله. Ubangiji, ga mun tare a wannan gida a daidai wannan lokaci a wannan gari na Kwandari, a daidai wannan lokaci a wannan gida mai albarka. Ba mu zo wannan gida don wata buƙata ba sai don girmama wanda ka fi so, Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ubangiji, ga bayinka sun zo daga garuruwa daban-daban. Yana ƙara. Daga garuruwa daban-daban, daga gurare daban-daban, suna da bukatoci daban-daban. Allah ka biya bukatunmu. Allah, wannan bayi da suka taru a wannan guri, Allah ka biya musu bukatunsu. Allah, kowa Allah ya biya masa bukatarsa.
Amin.
Musamman mata, Allah ya biya bukatunku. Allah ya biya bukatunku. Allah ya shirya ƴaƴayenku. Iyayenmu maza, Allah ya ƙara muku wadata.
Amin.
Kowa Allah ya taimake shi akan sana'arsa.
Amin.
Masu dabbobi, Allah ya dafa muku.
Amin.
Wanda duk dabbobinsa suka tsaya, Allah ya buɗe mahaifansu. Wanda suke da larurori, Allah ya ɗauke larurori. Wanda duk yake da wata larura a jikinsa, Allah ya bashi lafiya.
Amin.
Sayyida ta yi mana maganan mahaifiyarta, ita maman zakirai, ta ce mahaifiyarta tana jinya, Allah ya ba ta lafiya. Sauran sun marasa lafiya duka, Allah ya ba su lafiya. Alfarmar Muhammadu Rasulullah. Zan zo wannan guri, mun yi magana da Maulana Shehu Dairu, yana cewa don Allah a karɓi ɗariƙar Tijjaniya. Yana jan hankalin maza da mata a karɓi ɗariƙar Tijjaniya. Kuma abun mamaki, Shehu ya ce wai ai masa addu'a. To gaskiya ne, wata rana Sayyidina Umar zai tafi aikin haji, sai manzon Allah ya ce la tansana fi saliha du'a uku. Umar, in kun je ku yi mana addu'a. To irin wannan addu'a ne abin da za mu ce, Allah ya ƙara wa Shehu Ɗahiru lafiya. Allah ya ƙara wa Shehu lafiya. Allah ya ƙara tsawaita mana kwanansa. Allah ya ƙara tsawaita mana kwanansa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara tsarkake mana zuciyarsa. Alfarmar Muhammadu Rasulullah. Ubangiji, a wannan taro akwai wanda ake bi ba su suka sun kasa biya, Allah ka ba su yadda za su yi su biya.
Amin.
Akwai wanda suke neman aure maza, Allah ya ba su, Allah ya biya musu buƙata, ya ba su mata na gari.
Amin.
Akwai matan da suke bukatan aure, Allah ya ba su mazaje na gari.
Amin.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa albarka cikin zuriyar mu. Duk wanda suka ba da wani abu don wata buƙata, Allah ya biya buƙata.
Amin.
Wanda suka bayar dan tini, Allah Tabaraka wa ta'ala ya cika mamatan nasu.
Amin.
Duk wanda ya cire dukiyarsa ya bayar ba baya so ba ne. Ubangiji, duk wanda ya ba da wani abu nasa ba baya so ba ne, yana son Annabi Muhammadu ne. Don haka Allah ya biya bukatun duk wanda ya ba da naira 5, 10 a wannan layi. Allah,